Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun ƙara dawowa domin ci gaba da gudanar da wannan shiri mai tarin albarka, ana shirin gida wanda yake cike da sa'ada. A ɗazu in ba a manta ba, mun rabu ne a nasihar da wannan uwa ta gari take wa ɗanta lokacin da zai tafi ɗakin matarsa bayan ya yi aure kenan, ma'ana ranar da aka kai masa matarsa. Ta ja hankalinsa akan abubuwa kamar yadda muka faɗa a darasin baya, akan ya girmama ta, ya kuma guji ya wulaƙanta ta ko ya mata izgili ko makamantansu. Sannan kuma kasancewarsa shugaba a gida ba shi ke nuna cewar wannan matar baiwarsa bace ba ko kuma bata da wata kima ko mutunci. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci da ta gaya masa shine cewar lalle duk yadda zai yi ƙoƙarin ɓoye sirrin da ke tsakaninsu. Wannan abun ɗazu yana ɗaya daga cikin abun da waccan baiwar Allah ta gaya wa yarta ita ma. To shi ma namiji ana buƙatar ya zamo yana da wannan abun. Duk lokacin da ya kasance kana iya ɓoye sirrin da ke tsakaninka da iyalinka, to za ka iya yin rayuwar aure cikin nasara. Amma duk lokacin da ya kasance sirrinka a waje yake, sirrin matarka a waje yake, to wannan rayuwar taka ta aure za ta kasance cikin tasgaro, za ku iya shiga cikin tashin hankali da matarka. Domin Allah subhanahu ta'ala akwai abubuwa da yawa da yawa matarka wanda kai da karan kanka kaɗai aka yardawa ka san su tattare da ita. Kuskuren da wasu mazan suke, zaka zo ga an zauna a majalisa, musamman aka yi auren nan kashi gari ko sati ɗaya da yin auren da sauransu, ana zama shi da abokai, abin da za a fara shine za a fara bayanin to kai ya kaza, shikenan a tanzuro shi, ai matata kun kaza, ai kaza ɗinta kaza ne, ai tana da kaza, ai tana da kaza, ai tana da, a take sai ka je wani kuma kai tsaye shaidan ya zo ya ƙawata masa, kawai sai ji cewar shi a duniya ba wanda yake so in ba matar wannan abokin nasa ba. Saboda me? Sakamakon abubuwan da ya fito ya gaya wa jama'a, ya gaya wa duniya cewar matarsa Allah subhanahu wa ta'ala ya mata baiwarsu. Kaga wannan shi ya jawo kansa. Wani abun bakin cikin zaka duk abun da ya faru da su a ranar daren farko, na yadda ya same ta, yadda suka sadu, da yadda duk abubuwan hirarraki da duk abubuwan da ta yi da shi abin da ya din zai kwashe ya gaya wa mutane. To kaga wannan ba ƙaramin shaidanci ba ne ba, wannan haramun ne, haramun ne wannan abun. Kuma kanka zaka jawo, banda ka jawo kanka fushin Allah, ka jawo auren naku ya ƙi yin albarka, kuma ka je ka jawo wa rigima tsakaninka da abokai, ka zo ku ta fama da abokanka sana ta ƙoƙarin su ƙwace maka mata. Wanda waye jawo? Kai ne ka jawo kanka. Don haka baya buƙatar kwata-kwata sai ka je ka gaya mutane sirrinka. Banda abin da ya shafi harkar sirrin kwanciya, sirrin yaya matarka take da na yawan ɗabi'unta da waye da sauransu, ka bar wa kai da karan kanka. Ba wanda ya sani in ba kai da ita ba. Ba wanda ya sani in ba kai da ita ba. Ku bar abunku a juna, kamar yadda ita ma aka yi mata nasiha da cewar ta ɓoye sirrin na komai ma, to kai ma haka. Yanayin jikinta, yanayin halittarta, yanayin ƙirarta, yanayin yaya take gurin kwanciya da komai da komai da makamantan irin wannan abubuwa, ya kamata ya zama sirri ne tsakaninka da ita. Haramun ne ka je ka fitar da shi. Kamar yadda kuma yanayinta, yanayin mu'amalar ku ta yau da gobe, shi ma bai kamata ka je ka gaya kowa ba. Tana kyautata maka, tana maka kaza, tana maka wannan, duk abubuwa ne wanda ya shafe ka kai da ita a cikin gida. Idan ya kasance an samu rashin fahimtar juna tsakaninku, shi ma wannan ya kamata ya zama sirri tsakaninku. Ka riƙe wannan abun, ka ɓoye shi tsakaninka da shi, domin za ku je ku daidaita. Duk lokacin da ya kasance kuka samu rigima, kuka samu rashin fahimta da matarka, za ka ɗebi duk abin da ya faru ka je ka gaya wa iyayenka. To fa koyaushe iyayen ka je ka gaya musu, za su dinga ganin baƙin matarka ne.
Za su ƴan uwanka za su ringa ganin bata kyauta ba, za su ringa ganin ta bata da mutunci, bata da kima, bata da wannan. Suna gani dama ka zo kana ta wahala akan ta, kana ta karewa akan ta, amma me kuma zu da haka ga abin da ka zo ka gaya musu cewar tana maka. Da haka nan da nan za su ringa ganin cewar bata da wani kima, bata da wani mutunci, ba su ringa ganin kimata da mutuncinta ba kwata-kwata. Wanda kai ba zai yi ba za ka ji daɗin a zo a ce matarka ƴan uwanka da iyayenta ba sa ganin kimarta, ba sa ganin mutuncinta ba. Kuma waye ya jawo? Kai ne ka jawo. Domin me? Kamar yadda ya wuce a baya ne, ita mace lokacin ta je ta ɗauki abin da yake faruwa a gidan mijin tsakaninta da mijinta, ta je ta gaya iyayenta, zai fa iya yiwuwa a ranar da abin ya faru cikin 'yan awoyi su shirya. Amma in ta je ta gaya iyayen nan kusan sama da shekara aru aru za su yi suna kallon mijin nan da wannan abin. Ita ta ma manta da abin, shi ma ya manta, amma iyayenku suna sanar da abin, suna ganin cewar ba a kyauta musu ba. To haka kai ma lokacin da ka ɗauki sirrin matarka, abin da ya faru tsakanin ku, ka je ka gaya iyayenka ko ƴan uwanka, to fa ka tabbatar da cewar suna nan suna mata wannan ganin wannan mummunan abu, suna ganin ta mai mugun hali, suna ganin ta makiyarsu da makamantar irin wannan abubuwa. Menene makiyarsu kuwa? Suna ganin cewar za ta zo ta jefa ka cikin wahala da tashin hankalin da ƙarshe za su iya rasa ka. To menene amfanin wannan? Kaga babu amfani kenan. So ya kamata ya kasance mutum namiji ya kasance yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da riƙe sirri, musamman abin da ya shafi harkar iyalinsa. Abu na gaba ta ja hankalinsa a kai shine lalle lalle ne ya kula da yan uwan wannan matar. Kaga wannan uwa ce ta gari, uwa ce ta gari tabbas. Domin in ba uwa ta gari ba, ba yadda za a yi ta gaya wa ɗanta ya kula da yan uwan matarsa, dan ya kama daga kan iyayenta, ƙannanta, yayyanta da kuma danginta gabaki ɗaya. Ya nuna cewar wannan matar ba ta da ƙyashi, wanda galibi yawanci zaka gani iyaye mata, iyayen miji yawanci sun fiye ƙyashi akan ma abin da yake wa wasu zaka ma ƙyashi suke akan abin da yake wa 'yar matarsa ce, amma iyayensa suna ƙyashin abin da yake mata. Balle kuma me, har su ce ka kula da iyayen matarka da 'yan uwanta, yayyenta ko ƙannanta. Kaga in ba girma ya kai girma ba, wannan uwar ba za ta iya gaya wa ɗanta wannan abun ba. To amma da ta san cewar wannan abun ƙashin bayan zaman rayuwarsu ne na aure, shi sa sai take gaya masa. Ba ta masa ƙyashi, ba ta wannan 'yan uwan ƙyashi, musamman Allah ya sa mijin yana da hali, tunda ta ce ya kula da su. Kula ɗin nan ba ya kawai ya je ya gaishe su ba da sauransu. Wasu suna buƙatar wani abu ya taimaka musu, suna buƙatar wani wannan ya ɗauke musu su wata ɗawainiya, ya je ya musu alkhairi da makamantan irin waɗannan abubuwa. Kulawa da su abu ne wanda yake na da faɗin gaske, zai iya ɗaukan abubuwa da yawa. Amma me, wannan baiwar Allah bata ji ƙyashin ta gaya wa iyayen nan cewar sima wannan ɗan nasu, wannan baiwar Allah bata ji ƙyashin ta gaya wa ɗansu cewar ya kula da iyayen matarsa ba. So ta san wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara danƙon so da ƙauna a zuciya. Na biyu, yana ɗaya daga cikin abin da ke haɗa zumunci mai ƙarfi tsakanin gidan miji da gidan mata. Kaga ana zumunci na tashin hankali, kaga ana zumuncin da sai kai mamakinsa, wanda ɗaiɗaiku ne zaka ga irin wannan gidajen, gidan maza da gidan mata ana wannan zumunci, wanda kuma ku kai miji da ke mata ku ne za ku iya samar da wannan abun a juna. Ya kasance gidan miji da gidan mata suna jin cewar sun zama ɗaya, sun zama dangi guda, sun zama wani family guda ɗaya wanda ba za su iya rabuwa da juna ba. Kai da matar ku za ku samarwa iyayenku wannan abin. To saboda sanin muhimmancin wannan abin da irin gudunmuwar da yake bayarwa a gurin abin da ya shafi harkar aure, shi sa wannan uwa ta ja hankalin ɗanta akai cewar lalle lalle ya kamata ya lura da wannan abun. Abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar aure. Abu na gaba da ta ja hankalinsa akai shine me, yalle duk yadda za a yi shine me, ya san duk yadda za a yi ƙoƙarin kyautatawa wannan baiwar Allah. Ya sha Allah, masha Allah, ka duba gani, ya kyautata mata, ƙoƙarin kyautata mata. Ƙoƙarin kyautata mata wannan kalma ce a dunkule. Idan ka fasa ta ka zo za ka yi fashin baki na wannan kalmar, tana ɗauke da kusan rayuwar auren ce gabaki ɗayanta. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ai abin da ya faɗa kenan dama, imsakun bi ma'ruf.
Ka tsaya ka riƙe wannan matar, ka kyautata mata, ka riƙe ta da kyautatawa, ka riƙe ta da kyakkyawan abu. Aw tasrihun bi ihsan, in kuma ka gaji da ba za ka yi wannan, mai ka zalunce ta, ka sallame ta sallama wadda take kyakkyawar sallama, ba tare da wani wannan ba. To don haka sai take ce masa lalle lalle da za ka yi ƙoƙarin kyautata wa matarka a tsawon rayuwar da za ku yi gabaki ɗayanta. Kyautata mata a magana, ka san me za ka gaya mata, ka san maganganu masu sanyi da za ka dinga gaya mata ko yaushe ta ringa ji, ta fahimci cewa lalle kana santa, ta ringa jin yawan maganganun so suna fitowa daga bakinka. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Mace ita mai sauƙi ne, za ta iya gaya maka, bal ta saba. Amma namiji wannan kalmar tana da nauyi a gurinsa. Ban san me yasa ba wallahi, ban san me yasa ba. Namiji yana da rowar ya fito da kalma mai sanyi ta soyayya, ta ƙauna, mai daɗi ya gaya wa matarsa. Zai dinga ganin kamar wani abu ne ko ya ba da kansa ne ko waye da sauransu. Zai wahala ka ji ya fito lokaci bayan lokaci, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina miki wannan. Yana gurin aiki ya bugo mata waya, ya wance, ya aiki kuwa, na san yanzu duk kin gaji, Allah sarki sa, wallahi ina ta tunanin ki tun ɗazu, ina son ki, ina ƙaunar ki, kaza da kaza da kaza. Irin waɗannan kalmomin ba ƙaramin taki ba ne ba, ba ƙaramin angiza da haɓaka so yake ba a zukatan ma'aurata. Ka daure ka ɗan furta wa matarka ɗaya biyu, ka dinga gaya mata har ka saba, in baka saba ba. To yana ɗaya daga cikin kyautatawa ka dinga gaya mata irin waɗannan maganganu masu daɗi. Yana ɗaya daga cikin kyautatawa ka zauna da ita ku yi hira. Mace ba abin da take buƙata bayan abinci irin ka zauna ku yi hira da ita, ka fahimce ta, ta fahimce ka, ta baka labari, ka mata labarin raha, ka bata labarin da zai faranta mata rai. Amma ya kasance rayuwarka da ita kawai rayuwa ce ta 'yan sanda, rayuwa ce kawai sai dai kawai a a a ba zai yi ba. Rayuwar kai karan kanka ba za ka ji daɗin ta ba, ɗan uwa. Kyautata wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan kyautata, ya kasance duk wani abu da ta san cewar kana so, tana so kai mata shi. Tana son ya kasance ka zauna cikin kwalliya, ka kasance kana kwalliya, ba kwalliyar ka sai dai wasu su gane mata su ba a waje. Kullum sai dai ka fesa kwalliya, ka fesa turare. Wani ma za ka ga saboda tsabar wannan turarukansa suna mota. Zai sa kayan yana sauri kawai zai sa kayan ya fito kasuwa ko ofis. Ba zai sa turaren ba sai ya je dab da zai shiga ofis sai fesa. A feshin mota tana ƙanshi haka zai fita yana wannan ƙanshin da sauransu, ya shiga yana ta jan hankalin matan mutane da sauransu. Amma ita matarsa miskina tana canza wani a gida, baiwa Allah, tana buƙatar ta ji wannan ko ta ga wannan kwalliyar, an haramta mata. Wannan ba kyakkyawan zama ba ne ba. Kyakkyawan zama shine kamar yadda kake so ta maka kwalliya, kamar yadda kake so ta feke ta kashe kari, to kai ma ya kamata kai mata kwalliya, ka fesa ado, ka saka kaya, iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka, ka kashe hula, kawai ka zauna. Ina zaka je gida? Ce ba inda zan je wallahi, kawai na yi wannan ne saboda ni ma ina so ki min ado, ni ma na san cewar kina buƙatar ni ma in miki ado, shi sa kawai na zauna, zo mu hira masoyiyata. Shikenan. Wallahi ka jarraba ka gani, za ka ji ta cikin wani annashuwa, ka ji ta yi wata irin ajiyar zuciya, saboda me? Ka sa mata wani abun da ta jima ba ta ji shi da gurinka ba. To lokacin nan kuma me? Kanka ka taimaka, domin me? Za ta zage ne iyayenta, ita ma za ta zage ne gurin yi maka kwalliya da kula da kai da sauransu. To wannan shine zama. Ya kasance wannan rayuwar gabaki da za ku gudanar ita a gida ta yau da gobe, ayyukan gida ne, zama ne, hira ne, aiki can, je ka can, dawo can, ya kasance tana cikin rayuwa ce mai cike da farin ciki da annashuwa. Wannan shine zai taimaka lokacin da ka zo neman ta a kowane lokaci ne, da safe kake son ka yi amfani da ita, da rana ne, da daddare, kasance wannan ta ba da wani annashuwa, za ta zo maka tana cikin farin ciki, tana son ka sadu da ita ma. Kai kanka ku yi kwanciyar da kai kanka za ka ji cewar ta fita daban. Saboda me? Kai kana cikin farin ciki, ita tana cikin farin ciki. Za ta ta ƙoƙarin a gurin nan kafin kwanciyar ta yi maka kaza, ta yi maka kaza, abubuwan da dai da za ta kwantar maka da hankali, ta sa maka jin daɗi. Ka ji cewar ka gamsu sosai, kasancewar fi'ilan ka biya buƙatarka, ita ma kuma ka biya mata buƙatarta. Amma in babu wannan zaman bai daɗi ba, haka za ku zo kawai ka neme ta shi kenan cikin faɗa, haka za a zo a yi abin kamar maguna. Sai kasance ba ka da bambanci da mage. Mage ce duk lokacin za su yi barbara a junansu ko karnuka kowa da sauransu, sai sun ji wa junansu ciwo, sai an ta yage ya kushe ya kushe da sauransu.
To me bambancin ku da dabbobi in dai wannan rayuwar ce haka? Rayuwar kawai ya kasance can gurin ba wani zaman jin daɗi, ba magana mai daɗi, ba kallo mai kyau, babu kwalliya, ba wani duk waɗannan abubuwan babu su. Sai lokacin kawai da kai je zafin sha'awa ya dame ka da waye da sauransu, kawai ka zo ka ke gyara imin saiti ko makamantar irin wannan abubuwan. Shirme ne wannan. Amma lokacin da ya kasance rayuwar ku kun gyara ta, rayuwa ce mai daɗi, rayuwa ce mai kyau, rayuwa ce mai tsafta, kuna gudanar da abubuwan ku cikin raha, cikin wasa, cikin dariya, to nan da nan zaka gani baka san ma lokacin da zaka ringa sha'awarta ba. Ita ma bata san lokacin da kai tsaye za ta ringa jin cewar kawai a duniya in ba ta ji cewar ka biya mata buƙata ba, kowa da sauransu ba ta yi wannan ba. Ko da ita kuma ba ta da buƙatar, za ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi shine ta ƙoƙarin gamsar da kai, sai ta yi ƙoƙarin ta ja hankalinka ka kwanta da ita saboda ka biya bukatarka. Ko da ita ba ta so, amma mai za ta shimfiɗa maka yanayin da kai karan kanka, sai ta yi ƙoƙarin ta ja hankalinka akan cewar sai ta biya maka buƙata a lokacin nan. Kaga wannan abin da ake buƙata kenan. To sanin muhimmancin wannan abin shine wannan uwar ta yi wa wannan ɗan nata wasici da shi. Abu na gaba da wannan uwa ta ci gaba da wa ɗanta wasici da shi shine lalle lalle ya kula da damuwar wannan yarinyar. Mace tana da damuwa, ba kamar namiji ba ne. Ɗan abu yanzu nan zai zo ya sa ta duk ta zama wata iri, ta fita cikin hayyacinta, abin bai kai ya kawo kuma. To a lokacin nan ba abin da mace take so irin wannan, irin ka kula da ita a lokacin. Ta shiga cikin damuwa, misali tana cikin jini, period ya zo mata, wata ya kai jininta ya zo, tana cikin damuwa da tashin hankali da irin rashin jin daɗi da sauransu. Bai kamata ka share mata ba ko ka nuna ma kana kyankyaminta, ke da Allah ki tafi kina wari ko kina karni da sauransu. Wannan abun da zaka nuna mata, sawa'un a magana zaka gaya mata ko kuma aiki ne zaka mata, kamar wuka ce kake ɗauka kake caccaka mata, ka nuna cewar damuwarta damuwar ka ce. Zo masoyiyata, me yake faruwa ne? Na ganki duk wata iri haka. Za ta irin ce maka, a ni ba komai ba, a ba zo mana, ai ba zai yi ba ki ce mun ba komai. Yadda na san muke rayuwa da ke yau da gobe a gidan nan, yau na ga kin canza mun, da haka na san tabbas akwai wani abu. Me ne miki? Ni ne miki laifi ko me da sauransu? A ni ba kai ba ne ba, to me yake faruwa? Zo ki gaya mu. A ni ba komai. Saboda za ta ɗan ji nauyi ta ce maka ai ga yanayin da take ciki ne kaza kaza. Sha to menene a ciki? Wa zaki ɓoye? Yanzu kina da wani wanda zaki je ki shawara shi ko ki gaya masa damuwa ki in ba ni ba? Ka ja hankalinta, zo ki zauna, ku zauna kujera ɗaya kuna hira, to me yake faruwa ne gaya mu. Ai ni kaza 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 ne, kaji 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 kaji. Wanda mata da hankali, yau dan dai wannan abin shine wance ke, ai amma wallahi kin ma fiye ba da dariya, da Allah ki bar wannan abun, ba wani abun damuwa ba ne ba. Kin ga kaza da kaza da kaza ne. Ka nuna mata ai ni ke lokacin ma da kike in kina wannan yanayin na jini ba na ma iya ganewa, saboda yadda kike ba wani bambanci da da, kullun cikin kanshi kike, kina waye da sauransu. Kaga lokacin kana nuna mata cewar me, domin a lokacin da macen take tana jin karnin wannan jinin da a karan kanta ita tana jin sa. So lokacin take jin sa nan gani take yi duk wanda yake kusa da ita ko ya wuce ya gifta yana jin ne, sai ta ringa shiga cikin damuwa da takura haka da sauransu. So amma ka nuna mata kai gabaki ɗaya ma ba wannan abun, kai baya mata, kai jin ka kake kullun cikin kanshi kamar an tsoma ta a cikin turare. To kana gaya mata wannan fa kenan kuma za ta sauko, a to a ji abin, amma akwai abin nan akwai mamaki, ni da ina tunanin bawan Allah nan ma gudu na yake, ko baya son ya ci abinci na, ko baya son mu zauna, ko baya son mu hira. Kaga kuma yanzu yadda ya zo ya zauna muke tauna, har ma yake gaya mun shi baya ma gane kaza kaza. To kaga a lokacin nan me ka dago wannan din da in tana ganin ta yi ƙasa, yanzu ka dago ta sama ne, kuma damuwar ta gabaki ɗaya kusan kaga a lokaci ɗaya ka tafi mata da ita. To ya kamata ya kasance miji yana da wannan tsarin. Shi sa wannan uwar sanin wannan abun abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci, kamar yadda nake faɗa ne ɗazu, cewar ƙananan abubuwa ne amma me suna da tasirin da za ka yi mamaki a rayuwar aure. Ba ma lura da su ne kwata-kwata, amma wallahi kai za ka gyara gidanka kamar yadda ke za ki gyara gidanki, kuma kamar yadda ke da shi ɗin ku za ku ɓata gidanku da karan kanku. In kuna son ku gyara shi kuma ku za ku gyara kayanku. Abubuwa ne baya buƙatar ka tafi gurin wani boka ko ki tafi gurin boka, wai ki je can ki je ki sai da imaninki, Allah subhanahu wataala ya azabtar da ki, a ki karɓar sallaki, ki shiga cikin balahara da tashin hankali. Abubuwa ne a gaban ka ga sanan ga ka ga su, kawai ba abin da ya rage in ba kai da ita ku daure ku ringa yin su ba. Bayan wannan Kula da damuwarta da yanayin da za ta shiga na rashin jin daɗi da sauransu. Haka in tana cikin farin cikin nan, kai ƙoƙarin sa mata wani farin cikin shi ma. Abu na kusan ƙarshe da wannan baiwa Allah ta ja hankalin ɗanta a kai shine ƙoƙarin yardarta. Daidai gwargwado duk abin da mace ta san tana kasan tana buƙata matarka, kai ƙoƙarin kai mata shi. Ba sai mata roƙe ka ba. In dai kana da hali, kana da damar kai mata. Misali, ka san tana ɗan son misali mangwaro ko irin dai kayan da ce irin wannan kwalama na mata wanda ba wai fin ƙarfin ka suka yi ba. Kana da wani abu, yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa mace san namiji. Ta ga wani abun da kwata-kwata ba taɓa tsammani ba, kuma bata roƙa ba, bata san da shi ba, kawai ka ɗauko shi ka ga mata, ya wannan ce wallahi na kawo miki ne kawai saboda yadda na san kina son wannan abu. Masha Allah, ka duba ka ga yadda za ta yi farin ciki, za ta samu yalwa ta zuciya, za ta ji daɗi. Duk wani abu da ya kasance za ka samu yardan mace a tattare da shi, ya kamata ka yi mata shi. To wannan uwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ta gaya wa ɗanta, ta ja hankalinsa a kai. To kaga yanzu ga uwa ta yi nata, ga uwa ita ma a nan ta yi wa ɗanta, waccan uwar ta yi wa ‘yarta, wannan uwar ta yi wa ɗanta. Ka duba gani wannan rayuwar da aka gina ta a irin waɗannan nasihohi da muka tattara su sun kai wajen yanzu in ka tara sun kai wajen guda 20 zuwa 20 da wani abu, wanda kusan su ne sirrin rayuwar auren gabaki ɗaya. Dan Allah, wace irin rayuwa ce ba za ta yi, wace irin rayuwa ce aka gina ta akan wannan abin ba za ta yi daɗi ba? Babu rayuwar da za a gina ta irin wannan tsarin a zo a samu matsala daga baya insha Allah. So tun farko dama an gina ta ne akan addini. Tun da ƙarshen addini dama shine da'a. Da'an nan ka fare wa Allah da'a, sannan manzansa sallallahu alaihi wa sallam, sannan kiwa mijinki. To duk gidan da ya kasance an gina shi akan wannan, ba ƙaramin gida ba ne ba wannan. Sannan kuma ragowar rayuwa da za ta gudana tsakanin miji da mata ta komai ba su bari ba a nan gurin, sai da suka shiga alaƙarsu da mutane na waje, alaƙarsu da mutane na cikin gida, iyaye da yan uwa, alaƙarsu da karan kawunansu, alaƙar haka duk gabaki da duk ɓangarorin rayuwa da suka kewaye su sai da suka taɓa a cikin wannan nasiha ta su. Don haka ya kamata dan Allah iyaye mu ji tsoron Allah, mu sani cewar waɗannan yaran ba wai gajiya muka yi da su ba, kawai muke so mu tura su mu musu ingiza mai kan turuwa kawai su tafi su je ma koma menene su je su. Da yawa wasu iyayen kana hira zaka ce ashe wani an yi aure, eh wallahi yana can ai yanzu shikenan na huta ai yanzu. Ko kuma wance ashe Allah ya sanya alkhairi mun ji labarin ai, eh wallahi tana can ta ai mu yanzu alhamdulillah mun huta yanzu, mun sauke nauyi ai yanzu. Ka duba ka gani yaran ji kake kamar wani nauyi ne a kanka, Allah Allah kake kamar ƙwallon mangwara ne, kuda ya dame ka dama kana riƙe da ƙwallon mangwara ne, Allah Allah kake dama ka jefar da shi. Da haka Allah Allah kake karbu da yaran kawai. Da haka ba wani magana kulawa, ba wani magana me ya kamata ta yi, me ya kamata a gaya mata, me ya musamman kuma kamar yadda ɗazu nake tsokaci akai cewar iyaye gidan maza sun fi wannan sakacin akan gidan iyayen mata, akan gidan iyaye mata. Mata sukan yi nan da can haka dan kai ta can wurin iyayenta nan, gwaggwanninta ne, innoninta ne, haka dai makota, wata babban mace da aka san wannan da za ta iya ta gaya mata ɓaro-ɓaro, musamman abin da shafin maganar harkar kwanciya da sauransu. Za a iya gaya mata wannan, ana yin wannan daidai gwargwado. Amma inda dama matsalar take shine gidan maza yawancin su ba sa lura da irin wannan abu. Ɗansu kawai shikenan shine shugaba a gida, shine mai komai, da haka kala shikenan sun sake shi, an danna shi ya tafi, ai kai ne shugaba naka sai abin da ka ga dama ka je kai a gidanka. Matsala ta je sati ɗaya sati biyu, yarinya ta je ta ga yarewa wata iri yadda ba ta santa ba ko take tsammanin ta canza, to kuma shikenan sai kuma a shiga cikin tashin hankali. Tunda abin da yake faruwa kenan, rayuwar da suke yi shi saurayi da budurwa kafin su aure daban take. Lokacin kuma da aka yi aure suka je suka tare, za su yi rayuwa ta haƙiƙa kenan, sun shigo filin da za su yi rayuwa ta haƙiƙa, ita ma daban take. Su kuma rayuwarsu gabaki ɗaya lokacin nan sun shirya ta ne akan me? Akan rayuwa ta ƙarya a can gurin. Ya mata ƙarya, ya yi mata kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, da daɗin baki da maganganu na zuma, duk ya ja hankalinta, an zo an gama wannan da sauransu, an yi wannan auren. Har ya gama wannan auren ba su taɓa magana su tattauna me ya kamata Su yi a harkar rayuwar aurensu ba. Me zai ciyar da su gaba? Me suke, me wani yake so, me wani baya so? Me ya kamata na yi, me ya kamata wannan? Me ya kamata mu tsara rayuwar? Duk babu wannan abun. Rayuwa ce kawai ta a hole, a je a yi zancen soyayya, a ji daɗi, shikenan a tashi a watsi. Sai lokacin da suka zo aka yi auren, sun zo gida sati ɗaya, an gama sha'awar juna, an sadu da juna, an yi duk an gama wannan, sati ɗaya, sati biyu, duk an gama wannan, kuma gabaki ɗaya kuma sai kuma a zo, subhanallah, abun haka yake dama. Ya fara ɗan kular da ita, ta fara kular da shi, an fara wannan, sai kuma kaga ina labari yake. Labari ya fara shan bamban. Sai ta ga wai duk ina maganganun can na zuma, maganganun can da yake ta gaya mata, I love you, na sai ke, sai rijiya, sai waye, sai waye, duk gaba ke ɗaya suna ina yanzu? Ta neme su sati 2, sati 3 ta rasa. Shi kenan maganganun dama sun mutu kenan. Sai ta dinga ganin cewar kawai shi kenan yanzu ita ba gidan aure aka ta ba, gidan auren da take tunani a da daban yake. Yanzu wani guri aka ta kamar jinta take kamar tana cikin kurkuku ne a ɗaure. Za ta dinga jinta kamar tana kurkuku ne. Wanda kuma duk rashin irin jawo hankali ne irin wannan yake samar da shi. Yau inda a ce iyayen nan tun farko za a yi wannan, dama na farko kar ma ku bar yaran ku su wani su doguwar soyayya. Tana da ta kawo miji, miji ya zo ya nemi izinin neman auren yarku tun farko, wanda ke nuna muku cewa yana da mutunci, bai kula yarku haka nan ba tare da neman izinin ku ba. Ya nemi izinin ku, ya zo gurin, ya zo neman aure, kun ba shi dama, ya zo ya ganta ɗaya biyu, khalas shikenan, ba wani magana dogon zance. Ya ganta, eh, ta ma, ta ma, kin masa, ke kin masa, kin masa, shikenan. To shikenan a zo a magana aure. Kafin a auren nan ya kasance su haɗu su tattauna me ya kamata su yi wannan. Ke a matsayin ku na gidan maza ko ku a matsayin ku na gidan mata, ku zaunar da yaran nan naku ku musu wannan. Idan zai yiwu kamar yadda wasu suke yi, ku tara su mijin da matar a lokacin da za su tare ɗin nan, ku zaunar da su ku iyayen gabaki ɗayan ku, ku zauna iya gidan maza da gidan matan, ku tara ga mijin ga amaryar, ku zauna ku yi musu abubuwan da suka dace, ku ja hankalinsu. To dole ne za ku ga rayuwar ta yi nasara, wannan rayuwar ta yi zamo cikin walwala da kwanciyar hankali. Su ma'auratan kullum suna samun nutsuwa ta zuciya, ya kasance sun gudanar da rayuwarsu yadda ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya kuma mana gamdakatar. Da za mu dan tsaya a nan kuma insha Allah sai kuma haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki